Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Yayin da gwamnatin Najeriya ke ci gaba da lalubo bakin zare kan matsalar tsaro, ƙungiyar shugabannin ƙananan hukumomi ta ƙasa wato Algon ta bayyana samar da 'yan sanda a matakan jihohin ƙasar a matsayin wani babban mataki da zai iya kawo ƙarshen ta'addanci da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, musamman a yankin arewacin Najeriya. Wakilin Ungwaggo da Minjibir a zauren majalisar ƙasa, Honorable Sani Ma'aruf Mai Wake, ya gabatar da wani ƙuduri da za a tallafa wa waɗanda hatsarin mota ya ritsa da su a kwanar Dumawa da ke kan hanyar titin Ɗanbatta a makonni 2 da suka gabata. Muna tafe da sauran batutuwa da suka shafi siyasar Kano da babu mai iya mata sai ɗan kanan. Masu sauraro, assalamu alaikum, Salisu Baffayo ne ke muku sallama cikin wani sabon shiri na Kowane Gauta da ke kunshe da tsantsan ra'ayin 'yan siyasa na kashin kai bisa al'ada ta demokuraɗiyya, kamar yadda sashi na 39 cikin kundin tsarin mulkin ƙasa ya ba da dama. Masu sauraro, yau ma dai bari mu kamo shirin da batun matsalar tsaro da ya addabi yankin arewacin Najeriya, da al'ummar yankin kullum zuciyoyinsu ke cike da fargaba da rashin tabbas ga yunkurin da gwamnatin ƙasa ke yi wajen murƙushe 'yan ta'adda ko ma a kira su da 'yan bindiga da ke barazana ga rayuka da dukiyoyin al'ummar. Ko da yake a mataki na gwamnatin jihohi ma na iya nasu ƙoƙarin duba da irin rawar da ake ganin kowane gwamna na takawa, gwargwadon irin fahimtar da yawa al'amarin na in ma dai ko a zauna a tattauna da 'yan bindiga ko kuma saɓanin haka. A wannan rana ta Laraba ma dai Majalisar Dattawan Ƙasa ta tafka muhawara kan wani ƙudurin dokar kafa hukumar kula da sojojin ƙasa da ke buƙatar baiwa kowane sashe na ƙasa wakilci. Buƙata ce dai da ta dace da sashi na 217 uku cikin baka na shekarar 1999, kamar yadda Sanata Enyinnaya Abaribe da ke wakiltar kudancin Abia ke ta wasali da sashin yayin gabatar da ƙudurin. Sai dai wannan ƙuduri bai samu shiga ba biyo bayan ƙin amincewa da mafi rinjayen wakilan suka yi bayan tafka muhawara a zauren, wanda ya baiwa shugaban majalisar dattawan Sanata Ahmad Lawan damar buga gudumar korar ƙudurin. Wannan kuwa na zuwa ne a lokacin da shugaban rundunar sojojin sama na ƙasa suka kai wa gwamnatin jihar Kaduna ziyara domin ganawa da gwamna Nasir El Rufai a wani mataki na ƙoƙarin ceto ɗaliban da 'yan bindiga suka sace da ma sauran ɓangarori na matsalar tsaro a jihar. Yayin ziyarar nema El Rufai ke ƙara jaddada aniyarsa na yin dukkanin mai yiwuwa wajen dawo da martabar zaman lafiya a jihar ta Kaduna.
Wannan ziyara da shugaban rundunar sojojin sama da kuma shi GOC na One Division suka kawo min duka suna cikin tsare-tsaren da muke da maganganun da muke na tabbatar da an dawo da zaman lafiya da kwanciyar hankali ga al'umman jihar Kaduna. Wayannan 'yan ta'adda yadda suka sa makarantunmu a gaba, suna son 'ya'yanmu kada su yi karatu. Idan Allah ya yarda, tsare-tsaren da sojoji da 'yan sanda da sauran jami'an tsaro suke, abin da aka nuna min kuma na gamsu da abubuwan da aka yi mana bayani, in Allah ya yarda za mu ga ƙarshen wannan abun kin ɗan ƙaramin lokaci. Wayannan ɗalibai 39 da 'yan ta'addan nan suka tafi da su, muna da masaniya cewa suna nan lafiya, kuma akwai shirye-shirye da ake a tabbatar an samu wayannan ɗalibai lafiya in Allah ya yarda. Kamar yadda muka sha faɗa, mu gwamnatin jihar Kaduna ba mu yarda da ta'addanci ba, kuma ba za mu yi magana da 'yan ta'adda ba, kuma ba za mu ba su kuɗi ba. Su sako mana yaranmu in suna son su kansu su zauna lafiya. Ba za mu ba su ko anini ba, ba za mu shiga wani magana da su ba, ba za mu yarda da wannan ba. Kuma jami'an tsaro sun tabbatar mana cewa za su ba mu duk goyon bayan da ake buƙata a tabbatar makarantunmu ba a rufe su ba. Duk makarantar da aka rufe sai mun ga cewa ba yadda za mu yi ne, amma in Allah ya da yaranmu za su ci gaba da karatu. Kuma wannan baƙin nufi na 'yan ta'adda, in Allah yadda ba zai yi tasiri ba. Kuma mun yadda da jami'an tsaronmu cewa za su yi iyakan ƙoƙarinsu, kamar yadda GOC ya faɗa a turance, za su yi iyakan ƙoƙarinsu su haɗa kai su tabbatar an samu zaman lafiya, ba ma a jihar Kaduna ba, ba duk jihohinmu wayanda wannan 'yan bindiga suka damu al'umma.
Gwamnan jihar Kaduna kenan, Malam Nasir El Rufa'i. Ko da yake duk wani ƙoƙari na tabbatar da tsaro a jihohi kamar yadda Malam Nasir El Rufa'i na Kaduna ke fata, hakan na yiwuwa ne idan har kowace jiha ta samar da rundunar 'yan sanda na ƙashin kanta, kamar yadda shugaban shugabannin ƙananan hukumomi na ƙasa wato Algon Kolade Alabi ke tabbatarwa. Honorable Alabi na wannan kira ne a lokacin da ya jagoranci kwamitin zartarwa na ƙungiyar yayin wata ziyara da suka kai wa gwamnan jihar Niger Abubakar Sani Bello, yana mai jaddada cewa samar da 'yan sanda a jihohi na iya kawo ƙarshen tashe-tashen hankulan da ake fama da su a yankin.
Amma fa Alabin ya ce hakan ba za ta samu ba har sai an ƙara wa gwamnatocin jihohi da na ƙananan hukumomi yawan kasan kuɗaɗen da suke karɓa daga lalitar gwamnatin tarayya. Kan wannan batu ne ya sanya muka tuntuɓi guda cikin ƙwararru kan sha'anin tsaro, wato Detective Awal Baladur Mun Iya, domin jin shin ko samar da 'yan sanda a jihohin na iya kawo ƙarshen 'yan tada kai baya a Najeriya?
Kwalliya za ta iya biya kuɗin sabulu idan an yi amfani da ƙa'idodin da aikin tsaron ya shimfiɗa, matakai guda uku da ake da su. Mataki na farko, abin da ake nufi local circulation technique, wa samar da 'yan sandan jihohin zai tabbatar da cewa 'yan sandan da ake ɗauka na garin ne, sun san ko ina a garin, sun san saƙo da birni garin, kuma sun san ƙa'idoji da dokokin da mutanen jihar suke amfani da shi wajen gayyata ko kuma ɗaukan mataki akan harkokin tsaro na jihar ko kuma local government ɗin. Na biyu, akwai abin da ake cewa cultural evaluation system. Sun san yadda al'adar mutanen garin suke, kuma sun san yadda ake tafiyar da harkar tsarin garin. Ko da an samu wata tangarɗa ko hayaniya, ana iya saurin samun sauƙin bayanai na yadda za a tattara bayanai a samu waɗanda suka aikata, kuma an san su wane ne suka shirya, ko kuma an san ya za a yi a tare a ba da gudunmawa a yadda za a tabbatar da harkokin tsaro. Sai na ƙarshe, abin da ake cewa self recognition method. Wato shi self recognition method tsari ne wanda ko da an samu matsala ko an yi ƙaran mutum ko kuma mutum ana zargin sa da yin wani abu, ko tabbatar da cewa an zarge shi da wani abu, ana neman ya za a yi a gayyace shi ko kuma a gayyace shi voluntary ya zo. To wannan self recognition method shi ake amfani da shi, saboda shi ɗin da aka gayyace shi ya zo, an san shi, an san daga inda yake, kuma ba shi dama akan ya je ya ba da belin kansa da kansa saboda wani cancanta da ko wani matsayi da yake da shi ko kuwa wani recognition da yake da shi. An san shi, an san al'adarsa, an san ɗabi'arsa, ya ba da dama ya zo da kansa. To wannan yana daɗa sa harkar tsaron ya samu sauƙi, saboda mutanen garin za su ga cewa 'yan sanda sun ba su muhimmanci, 'yan sandan sun yarda da su, kuma 'yan sandan suna ba su haɗin kai na in gallaza musu idan wani matsaloli sun faru.
Detective Awal Baladur Mun Iya kenan, shugaban sashen binciken manyan laifuka a Jami'ar Yusuf Maitama Sule da ke Kano. Batun ci gaba da zirga-zirgar jiragen sama na ƙasa da ƙasa a filin jirgin sama na Malam Aminu Kano magana ce da kusan ayya cewa an kawo ƙarshen ta. Duba da irin kai kawon da masu ruwa da tsaki suka yi da har ta kai ga gwamnatin tarayya ta bakin ministan sufurin jiragen sama Honorable Hadi Sirika ya sanar da 4 ga watan Afrilu mai kamawa a matsayin ranar da za a buɗe ci gaba da jigilar jirage da aka shafe kimanin shekara guda da dakatarwa. Dalili kenan da guda cikin 'yan kasuwa a jihar Kano, Buhari Yunusa, ya ga dacewar yaba wa dukkanin ɓangarorin da suka yi tsayuwar daka har ta kai ga an cimma wannan buƙata.
Na gode wa Allah, na gode wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje, na gode wa Sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero, na gode wa Center of Commerce, cibiya ta kasuwanci, sakamakon ƙoƙarin da suka yi na ganin an dawo da martabar jihar Kano ta ɓangaren fuskar kasuwanci. Saukar jirage da suke yi a jihar Kano, gaskiya na ji daɗi, na ji daɗi sakamakon labarin da na samu za a dawo da wannan zirga-zirga ta jirgin sama. Na gode, na gode sosai, Allah ya saka da alkhairi. Ina magana da yawun 'yan kasuwar Kantin Kwari gaba ɗaya. Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya wa Dr. Abdullahi Umar Ganduje albarka akan wannan abu.
Ba wai ga Buhari Yunusa daga kasuwar Kantin Kwari kaɗai ke fatan ci gaban kasuwanci a jihar Kano ba. Shi ma Mansur Haruna Ɗandago na ganin baiwa Ibrahim Rabiu Tahir Eji Abdullahi matsayin mai taimakawa gwamnan Kano kan kasuwancin wayar hannu na iya taimakawa ga bunƙasa tattalin arzikin jihar.
In gode wa shugabanninmu, musamman mai girma zaɓen gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje da mataimakinsa Dr. Nasir Yusuf Gawuna, bisa tsayawa da suka yi suka fahimci tsarin aikin gwamnati shine ka ɗora aiki a mahallinsa, musamman wannan mukami da aka Ibrahim Eji Abdullahi na SSA GSM. Girma gwamna, an sa ƙwarya a gurbinta, domin ɗan kasuwa ne na harkar waya, shugaban kasuwar waya ne na jihar Kano, kuma shugaban kasuwar waya ne na Beirut. Mai girma gwamna, ka ba da mukamin da ya kamata ka bayar, kuma mu 'yan kasuwa, mu 'yan jihar Kano, mu 'yan siyasa muna yaba masa, musamman aikin da ya dinga yi a jam'iyya, yadda wahalta wannan jam'iyya ta APC ya hidimta. To mai girma gwamna, abin da kai ka faranta wa al'ummar jihar Kano a yau.
Amma wannan maganar siyasa kai, can kuma maganar kasuwanci shi da aka bashi amana misali.
Shi yasa muka ce kasuwa da yancinta a siyasa. Ba za mu taba zama mu 'yan kasuwa ba sai mun shigo siyasa. Duk wayannan mutanen 'yan kasuwa ne, suna nema kuma suna harkar kasuwanci, kuma mukamin da aka bayar haka muke buƙata, ka nemi wanda ahalin abin ka ba su. Mai girma gwamna, ka ba Ibrahim Eji Abdullahi wannan mukami ne SSA na ɓangaren waya. Duk fatanin 'yan kasuwar waya na jihar Kano zai haɗa kansu, zai taimake su, kuma za su taimaka wa gwamnati. Daga yau, mai girma gwamna, 'yan kasuwa mu wannan mukamin da ka ba shi yafi kowa faranta mana rai a jihar Kano.
Mansur Haruna Ɗandago kenan, shugaban ƙungiyar Ganduje Gawuna Ambassadors. Lamba ɗaya da na biyunsa a jihar Kano kenan da matashi Tijjani Adamu Zango ke ganin dole ne a jinjina musu, musamman ma da suke dacen samun waɗansu haziƙan hadimai wajen biya wa Kanawa bukatunsu, ko da yake ya ce akwai buƙatar idan kana kyau ka ƙara da wanka.
Na farko, mai girma kwamishinan ƙananan hukumomi Alhaji Murtala Sule Garo. Na biyu, mai girma Barista Muhuyi Magaji Rimin Gado, gogagge kuma kowa san irin taimakon da yake a jihar Kano. Na uku, mai girma Right Honorable Kabir Alhassan. Wannan duk wanda mai girma gwamna ya tsayan mana a jihar Kano, wannan an tabbatar mutane masu amana, ba su ci amanar gwamna ba, kuma sannan ba su ci amanar jihar Kano ba.
Amma yanzu bai wuri ba ku fara ƙoƙarin tallata 'yan takarar gwamna?
Eh, ba fara ba, amma dai abin da muke ta lokaci ya zo domin a tada mai bacci da kai bacci, a tada shi ya farka, saboda mai in ka duba wa'annan mutane, mutane ne gwagwagwu kuma mutane masu amana. Bayan nan ina kira ga mai girma gwamna a duba karamar hukumar Rimin Gado, mai girma Honorable Yahaya Yunus Yusuf, wannan mutum ne gogagge kuma mai san dan siyasa kuma mai san al'umma, kuma mutum ne wanda yake dan gwagwarmar siyasa kuma gogagge.
Za a duba a yi masa.
Abin da ya kamata a dubi kujera mai girma a ba wannan mutum, domin mutum ne mai haƙuri kuma mutum ne mai al'umma kuma mutum ne wanda yake da jama'a da yawa.
Kaɗai ne mai haƙuri, mai mutane da yawa kuma ko kuma mai jama'a a yankin naku?
Eh to, gaskiya da kan da Allah kaji ko in ka duba mutum kaji ko sai ta san mutum mai haƙuri kuma sa san mutum mai jama'a.
To amma wace irin gudunmawa ya bara baya har da za a yi la'akari da shi a duba shi?
Ya ba da gudunmawa kowace ira, kuma duk abin da mai girma gwamna ya ce da shi yana yi.
A matsayin sa nawa kenan?
Honorable Yahaya Yunus Yusuf chairman ne zaɓe a ƙaramar hukumar Rimin Gado, yanzu kuma mai goyon baya ne ga jam'iyyar APC kuma ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar APC.
Yanzu gudunmawar da ya bayar a baya bata ishe ku ba kenan?
Ya baye, amma gaskiya domin Allah muna da buƙata a taimake shi.
Me kuke tsammanin za a yi masa?
A aka bashi kwamishina yayi, ko a bashi adibeza, ko a bashi kujera mai girma a duba, domin mutum ne wanda yake na jama'a mai kuma mai son jam'iyyar APC. Kuma bayan nan kuma ana godiya ga zababben chairman din karamar hukumar Rimin Gado Barista Manir Dairu a bisa zuwa harabar masallaci da ya je mana a mazaɓar Zangon Dan Abdu domin a gyara masallacin. Allah Ubangiji ya saka masa alkhairi, kuma mun tabbatar da cewa Rimin Gado sabuwa dal.
Matashi Tijjani Adamu Zango kenan daga yankin karamar hukumar Rimin Gado. Shi ko Honorable Awwal Wambai na ganin duk wani ƙoƙari na gwamnan jihar Kano wajen ci gaban yankin karamar hukumar Tarauni, akwai buƙatar a yaba kuma a jinjina wa wakilin Taraunin a zauren majalisar ƙasa, wato Honorable Hafiz Kawu, bisa yadda yake jibanta al'amuran al'ummar yankin.
Godiya akan makabarta da ya siya wa mazaɓata, wanda makabartan nan sun kai wajen shekara 21 suna neman a siya musu, wanda har sun fara fushi. To amma wannan karan Allah ya kawo ka ka siya masa makabarta, suna godiya, suna godiya 100%.
Man sayan makabartar sai ya janyo kuma a ce sai an shigo rediyo an yi godiya.
Eh to, ai ka san abu ne wanda sun daɗe suna ta nema kuma Allah bai kawo ba sai wannan karan. Shi yasa suka ce a ƙara godewa shi kansa wannan gwamnan Tarauni, Hafiz Kawu Tarauni.
To na fahimta dai abin ma da yake yi ko gwamna Ganduje baya muku kenan.
Wata kan gaskiya Hafiz Kawu ya gaji shi mai girma gwamna, saboda akwai matan da da yawa wanda sun zo da matsala ta haihuwa, ta matsala ta rashin lafiya, wanda duk ya yi musu abubuwan nan, wanda suka ce to in Allah ya kai mu sun haihu za sa sunan mai girma gwamna Dr. Abdullahi Umar Ganduje. Shi kuma Hafiz Kawu ya musu alƙawari duk wacce ta haihu zai siya mata rago ne ta sa sunan mai girma gwamna.
To idan ku har irin wannan nagartar ce da shi, baka jin za a haifar da matsala a karamar hukuma kuna cewa gwamnan Tarauni Hafiz Kawu bayan ga gwamna a Kano Ganduje?
Kuma dama ana son ɗa ya gaji uban shi, shi Hafiz Kawu ɗa ne a gurin gwamna kuma ya gaje shi, kuma abin da yake yi ma ya ruɓanɓanya. Yanzu kamar misali shi yanzu gwamnan Tarauni shi Hafizu Kawu, ka duba ga yanda yake wasu ayyuka. Yanzu wata asibiti da ya gina, yanda ka san Bank of the North haka ya gina shi, ga gilasai, ga tile, ga wane ne, wanda yanzu ka je gurin za ka ga kawai sai dai san barka ake yi.
To ta fuskar sauke amanar wakilci a majalisa kuma fa?
A alhamdulillah, domin duk motion da ka sani akan wanda ya kamata ya shigar abin da ya shafi ci gaba na Tarauni, Hafizu Kawu ya ƙoƙari ya kawo shi.
Honorable Awwal Wambai kenan, zababben kansilan Hotoro da ke yankin karamar hukumar Tarauni. Duka da cikin masu yabawa mun karɓi bakuncin Ya'u Ya'u Dambazau daga yankin karamar hukumar Ɗanbatta, wanda ya ga dacewar yabawa Dr. Sale Musa bisa tallafawa marasa lafiya a yankin, wanda ya ce kuma godiya ce a madadin kafatanin 'ya'yan siyasar gidan Aminu Dabo.
Dangane da ta goma shi na magani da Dr. Sale Musa Wailare ya ba mu katuna muka rarrabawa magoya bayan mu, kuma dukkansu sun je sun karɓi wannan magani, mu ne masa fatan alheri.
Maganin me kenan?
Magani haka ko na hawan jini ko na olsa ko makamantan irin wayannan.
Ma'ana dai wata gudunmawa ya bayar a fannin kula da lafiyar jama'a kenan.
Ya ba da gudunmawa mai ƙarfin gaske.
Amma babu waɗanda suke yin irin wannan tagomashi da su ma ya kamata a ce kun yaba musu sai shi kaɗai?
To alhamdulillah, rabonmu da irin wannan a ƙaramar hukumar Ɗanbatta tun lokacin tsohon ɗan majalisar tarayya Malabaran Inusa ya je an yi aikin ido, sai kuma ƙungiyar likitoci ƙarƙashin wani duggwal kuma sun yi wannan irin aikin, sai kuma shi Dr. Wailare ya zo ke ɗorawa da irin wannan ayyuka na alheri.
Yanzu ina wakilanku da zababbu a harkar mulkin siyasa duk ba sa taka wata rawa kenan ta wannan fanni?
To ni dai ban hanga akan irin magani ba, ban ga abin da suka yi akan irin magani ba. Wannan kuma na gani tunda an ban katunan nan na ba al'umma sun karɓa.
Ko dai yana da wata buƙata ne shi ma ya fito wata irin rumfar takara a nan gaba?
To alhamdulillah, ita buƙata ai ba laifi bace. Duk mai son yarka ai ka san dole ya sai dan sabulu, ya sai omo, ya dan je ya sai mata jagira ta shafa a ga Kyanta kuma ya je gaida kakanninta. Mu a gunmu a matsayin mu na kakanninta ai ya kyautata tun da dai 'yar mu yake nema kuma ya je gurin mu.
To cin hanci ne kenan.
A'a, ba cin hanci a tare da wannan, ba ma karɓar cin hanci ko muna fushi da cin hanci. Kuma irin wannan alheri da yake yi, ina kiransa mai girma Dr. Sale Wailara, ka siyo tsintsiya a raba 'yan makarantar Maimunatu a ƙaramar hukumar Ɗanbatta domin su masu amfani wannan tafiyar.
Tsintsiyan ma sai ya siya ba, ku ba za ku iya siya da kanku ba?
Ba komai, tana da yawa, yaran nan sun fi 1000. Allah ya bada iko ya siya a raba a makarantar.
Ya'u Ya'u Dambazau kenan, ɗaya daga cikin 'yan kwamitin dattawa na jam'iyyar APC a mazaɓar Ɗanbatta Gabas. Daga yankin ƙaramar hukumar Kumbotso kuwa mun karɓi bakoncin Abdullahi ɗan ɗafan shekara, wanda yake ganin cikin takaitaccen lokaci na samun zababben shugaban ƙaramar hukumar, wato Hassan Garban Ƙauye, ya kwararo musu tarin ayyuka a yankin.
Duba da a yadda izo ƙaramar hukumar Kumbotso cikin ɗan takaitaccen lokaci yake ta shimfiɗa ayyukan alkhairi, kama daga yadda e-empowerment na mutum 501 ƙaramar hukumar Kumbotso, sa'an nan kuma ike ayyuka guda shida shida a kowace mazaɓa, yake gyaran masallacin ƙaramar hukumar cikin sakatariya na ƙaramar hukumar Kumbotso, sannan ya sai fili don a faɗaɗa asibitin Mariri, yake ta ayyuka a cikin ƙaramar hukumar Kumbotso. A madadin kwamitin yaɗa labarai ne dole mu yi janjina mu yaba wannan ɗan tahaliki Honorable Hassan Garban Ƙauye Farawa, duba da yadda daga ɗan takaitaccen lokacin nan ike yin ayyuka, kuma muna kira ga al'ummar ƙaramar hukumar Kumbotso da su ci gaba da bashi haɗin kai da goyon baya wajen ganin ya cika alkawarin da ya ɗauka a matsayinsa na cikakken shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso. A cikin zuwansa fa bafa ya zo ike yin ayyuka na gina masallaci, gyaran ƙananan makarantun islamiyya, gina kwalibitoci. Wannan aikin fa an yi shi ne cikin kwana 30 a ƙaramar hukumar
A ina ya samu kuɗin?
Wannan aiki ne da jajircewa irin tasa a matsayinsa na sabon shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya shiga ifa ta ƙarƙashin kwamishinan ma'aikatar ƙananan hukumomi ta jihar Kano Murtala Sule Garo, kwamanda, yake taimaka masa ana shimfiɗa wannan ayyuka.
Yayin da Abdullahi ɗan ɗafan shekara ke ganin shugaban ƙaramar hukumar Kumbotso ya isa gwanin yabawa, shi kuwa Ibrahim Ara Gezo zuwa yi domin gyatta samun wasu 'yan siyasa daga yankin Kano ta Arewa, musamman ma masu ganin baiken gwanayensa a jam'iyyar APC.
Ya kawo ujiri ujiri a majalisa akan maganar wuta, dina ma makaranta, kun ce ba ku da hanya, me hujjarka ta ni ba? Na gaya maka PDP ta mutu, ba ku ko a gwardo kuna cewa a kun kai ujiri ujiri na ku ba ku da kowa kai ka ta kauye dirin da ƙara taɓa tana taɓa duburin bala mun kaga ma kafa ba ta ni ba. Ina gaya maka mota da nake hawa ba ka da kuɗin ta da nake hawa motar nan.
Ya baka mota?
A sai na gaya maka kai ba dan jarida, bincike na kai. Mu muna tare da Sanata Barau Jibrin, ya kawo ujiri ujiri akan maganar lefa dirin da ƙara taɓa Sanata Barau Jibrin bala mun kaga ma kafa ba.
Ma baka ji ana cewa sanatan naku ya gaza, babu wani aiki da yake gabatarwa?
Waye ya gaya maka? A Barau ya kai ujiri a majalisa, mun kai mai fatan alheri, Allah ba da zaman lafiya, Allah sa kai gamar gwanon gobe in Allah da.
Wace jam'iyyar?
APC. Kana ganin bala bai takara ba? Barka din ga maka sojoji da ɗan sanda da rosamci ganduroba kina Baro addu'a, Allah tabbatar da alheri, za ta bai takarar gwamna da Allah sai sun taɓa Sanata Barau Jibrin.
Ina ji ta ana ta kukan cewa wannan hanya da ake gani tana zama tarkon mutuwa, ma wadda ka daɗe kai kanka kana ƙalubalanta sa kanta.
A ina ga maka Sanata Barau Jibrin ya kai ujiri akan magana titi, ya ba da titi.
Wannan titi?
Hanyar Kano zuwa dai, na ga maka hadda har gwarzo.
Ai An yi aiki.
na ji hadda fa na gani fa. An na aiki, ba wata rami ko ina ga maka.
A yanzu
Ko yanzu ka je ka ga hanya lafiya lau, wallahi ba wata rami a hanya ta Umar Garo tale ƙarshe sai ta Allah bari kabar gwarzo, ina ga maka ƙara koma ba.
Waye Kai ka zaɓe shi?
To ni na zaɓe haƙi na lafiya ne.
Ce lokacin da aka zaɓe shi a matsayin ɗan majalisa, kai kana can kana zange da jatta giya kana PDP.
Waye ga maka ni yan PDP ne? Ni ina ga maka ba na PDP ne.
Ka taɓa PDP ba?
Kan da aka zaɓa Abba Gida Gida, ni ne mai kamfiyar fa da Komar Abdulsalamu, PDP ba ni ba ta ba ha abada, na ga maka.
Ibrahim Aragetsa kenan daga jam'iyyar APC yankin Kano ta Arewa.